Sarkin Zazzau, Ambassador Ahmed Nuhu Bamalli, ɗan majalisar sarki, wakilin gidan gwamnati, sauran shugabanni na wannan ƙungiyoyi masu albarka, sauran malamai. Ina yi ma kowa sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko ina miƙa ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya ya ara mana wannan dama muka taru a wannan fada mai albarka. Ba domin komai ba sai domin mu tattauna abin da ya shafi wannan addini namu gabaki ɗaya. Da wannan ne nake addu'a Allah, ina roƙon Allah ya ƙara ma mai martaba sarki lafiya. Allah kuma ya tsawaita mana rayuwar shi akan wannan aiki da yake yi. Allah Ubangiji ya ƙara azurta shi da wazirai na gari. Mai martaba sarki, bayanai sun gabata da bakunan al'umma daban-daban wanda kike ma ka ɗauki tsawon lokaci kana ta ƙara mana bayani, wanda yake kusan duk maganar da aka faɗi a wancan zama da aka yi su ne aka sake dawo da su a yau. Mai martaba sarki, ina so in tabbatar maka da cewa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ƙungiya ce dama wadda aka kafa ta ba don komai ba sai don karantar da wa'azi da wa'azantarwa. Haka shi ma wannan gida an kafa shi ne don wa'azi da wa'azantarwa. Domin mun san wannan shi ne aikin wannan gida. Wanda yake ko da yaushe ka zo nan za ka tarar mai martaba sarki shi ma ya zama alƙali tun daga safe in ya zauna duk irin aikace-aikacen da ake yi kenan. Su duka aikin za ka ga iri guda ne. Abubuwa sun faru game da maganar buɗe masallaci da wannan doka da aka kawo wanda yake doka ce ta gwamnati. Kuma idan mutum yana da hankali ya kamata ya gane cewa babu wanda ya fi ƙarfin doka sai dai an da shi. So ita wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wannan doka da aka fito da ita wanda yake gwamnati ce kuma ta fito da ita, su mu muna tare da wannan ƙungiya, wannan doka da aka fito da ita, kuma insha Allah za a same mu masu biyayya game da wannan ƙungiya doka da aka fito da ita. Akwai masallatai da ake buɗe su wanda yake wasu abubuwan sai a nan ma muke jin cewa akwai masallaci kaza, akwai masallaci kaza ko an buɗe su. Wanda yake mu kanmu a matsayin shugabanni na wannan ƙungiya a mataki na jiha ko mataki na ƙaramar hukuma, wallahi wasu ba ma sanin cewa an buɗe wannan masallaci sai a wannan waje. To abubuwan da suke faruwa a nan ina zuwa al'umma su fahimce mu. Sau da yawa za ka ga cewa wasu a unguwanninsu Allah ya azurta su da wasu mutane, su wa'annan mutanen kawai saboda mutum yana da dama ya Allah ya rufa masa asiri sai ya zo ya duba waje sai ya ce ya gina masallaci. Idan ya gina wannan masallaci ba zai nemi shugabanni da ke gundumar wajen ba ko shugabanni na lokacin gama ya sanar da su. Kawai sai ce ya buɗe masallaci ne, waɗanda suke tare da shi su ce sun ba shi shawara masallacin juma'a ne ma saboda dama can ya yi kusa ko na makamancin haka. To sai shi kuma a biye shi a buɗe wannan masallaci. Wanda ita ƙungiyar da yake suke jingina kansa da ita ba ta ma san cewa sun buɗe wannan masallaci ba. Sai in irin waɗannan abubuwan sun taso sai mutum sai zo sai jingina kansa da wannan ƙungiya. Muna fuskantar irin waɗannan ƙalubale da yawa. To amma ina ga wajibi ne cewa in Allah ya yarda mu da ku za mu haɗu. Domin mu kaɗai mu ma ba za mu iya ba kamar yadda kuma ba za ku iya ku kaɗai ba. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfi cewa domin mu ga mu magance irin waɗannan matsaloli. Domin wasu suna kiran wasu za ka ga ma ba tare da ƙungiyar suke ba ko kaɗan, amma dai kawai za ka ga ko suna kiran kansu cewa su ko ƴan ba ko ƙungiya ko su suna kiran kansu Ahlus Sunna. Duk wanda ya kira kansa Ahlus Sunna game da aka ba ƙungiyar, babu wanda zai ce ba tare da mu yake ba, babu shakka tare yake da mu, kuma ba za ka yanke hannunka ka yi hannunka ya riƙe ka yanke ka ba. To amma idan an yi kuskure kuma wajibi ne mu ma mu ɗauki mataki akan irin wannan, kuma muke ƙarfafar masarauta cewa ita ma ta ɗauki mataki akan irin waɗannan abubuwa, kuma za mu ba da goyon baya akan irin waɗannan abubuwa. Sai abu na ƙarshe da nake so yi magana da shi, in yi magana duk da cewa Malam Nura Dango da shi Patrick Teles sun yi magana, shi ne na ƙara ba masarauta haƙuri na waɗannan takardu da ake ta yawo da shi cewa wannan masarauta tana faɗa da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Su wannan ba gaskiya ba ne.
Masarauta tana taimakon ƙungiyar Izala ne kamar yadda ƙungiyar Izala take taimakon wannan masarauta. Ana tafiya ne tare, a gudu tare, a tsira tare, domin duk abin da ya taso, mai martaba sarki kai tsaye zai nemi shawarar mu kuma mu ba da shawara bakin gwargwado. Haka mu ma abin da ba mu ya shige mana duhu, za mu samu mu zo ƙofa a buɗe take mu ba da shawara da abin da kuka ya dace. Saboda haka, mai martaba sarki, muna mai tabbatar maka cewa mu 100% muna ba da goyon baya ga irin wannan aiki da kake yi, kuma ko da yaushe insha Allah za a same mu masu da'a da biyayya ga waɗannan abubuwa da izinin Allah. Wannan taro da aka yi, shugaba na jihar Alhaji Adamu Ibrahim bai samu halarta ba saboda cikin shi yayi nauyi. Mun kwana 3 a karamar hukumar Ikara, inda aka gabatar da da'awa ta tsawon kwana 3 da wa'azi na jiha, wanda yake sakamakon dawowa da muke yi ne bai samu jin daɗin isuwa wannan waje ba. Yake ba mai martaba sarki haƙuri, shi sa muka taho da matsayin wakilcinsa, kuma a shirye yake da duka abin da aka yi. Kuma wannan duka abin da aka faɗi a nan za mu tattara shi in Allah ya mu je mu zauna da mutanenmu domin mu ƙara sanar da su. Assalamu alaikum warahmatullahi.